Rahotanni sun bayyana cewa sabon kwantaragin da Mikel Arteta zai sanya hannu zai zo da ƙarin albashi mai tsoka tare da tsawaita zamansa a ƙungiyar ta Arsenal aƙalla na tsawon shekaru 3. A halin yanzu Arteta na karɓar fam miliyan 10 a shekara tare da ƙarin fam miliyan 5 a matsayin na kyauta idan Arsenal ta samu gurbin shiga gasar zakarun nahiyar Turai. Idan aka kammala sabuwar yarjejeniyar, Arteta zai zama mai horaswa da ya fi kowa ɗaukar albashi a Ingila, musamman bayan tafiyar Pep Guardiola da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kwantaragin na Guardiola dai na da darajar aƙalla fam miliyan 20 a shekara, kuma sabon albashin Arteta zai kusan wannan matakin. Idan muka koma ɓangaren kasuwar jita-jitar musayar 'yan wasa kuma, ɗan wasan gefe na RB Leipzig 'Yan Diomande, wadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke nema ruwa a jallo, yanzu ya fara jan hankalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid sun dage kan ci gaba da riƙe Alvarez, yanzu Paris Saint-Germain ta karkata hankalinta kan ɗan wasan gaban na ƙasar Ivory Coast. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na son doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Chelsea wajen neman siyan ɗan wasan Morgan Rogers na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Ana cewa farashin Morgan Rogers ya haura aƙalla fam miliyan 100. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona Ferran Torres yana jan hankalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Aston Villa har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, yayin da makomarsa a Camp Nou ta ƙara zama cikin ruɗani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona sun cimma cikakkiyar yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya na ƙasar Portugal Bernardo Silva, amma dole ne ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ya bar Camp Nou kafin a kammala cinikin. Ana ganin Roony Bardghji na cikin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona ke son ficewarsu. Ƙungiyar na son siyar da shi tare da saka sharaɗin buy back clause, amma zaɓin aro shine zai fi yiwuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax Amsterdam na kan gaba wajen neman ɗan wasan. Rahotannin ɗan jaridar nan na ƙasar Sifaniya Alberto Ferreira ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ya cimma yarjejeniya da Ibrahima Kone domin koma ƙungiyar idan ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙungiyar mai zuwa. Ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Nico Schlotterbeck ya sake bayyana a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke la'akarin siya. Rahotannin El Nacional ya bayyana cewa Jose Mourinho bai gamsu da ra'ayin sayan Rodri ba idan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ana ganin Mourinho ya fi karkata ga ɗan wasan tsakiya na Crystal Palace Adam Wharton. Akwai rashin tabbas kan makomar Marc Cucurella ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan da ƙungiyoyi da dama suka tuntuɓi wakilin ɗan wasan kan barin Stamford Bridge. Ana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Barcelona da kuma Real Madrid na daga cikin ƙungiyoyin da ke zarcin ɗan wasan na Spain mai shekara 27. Ɗaya daga cikin mamallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami David Beckham na son ya ɗauki Pep Guardiola aiki a matsayin sabon kocin ƙungiyar ta Major League Soccer bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sai dai ɗan ƙasar ta Sifaniya zai yi watsi da duk wani tayi na komawa filin wasa nan take. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin yin yunƙurin sayan ɗan wasan tsakiyar Middlesbrough Hayden Hackney bisa buƙatar kocin ƙungiyar Michael Carrick. Sai dai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham sun shirya nasu tayin ga ɗan wasan mai shekara 23. Rahotannin Fichajes ya bayyana cewa ficewar Ancelotti da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sa Mohamed Salah ya fara tunanin sauya shawarar da ya yanke kan barin ƙungiyar a wannan bazarar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta fara tattauna da ɗan wasan tsakiyar ta Ibrahim Sangare mai shekara 28 kan sabunta kwantaraginsa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma Besiktas ke zawarcin ɗan wasan da ƙasar Ivory Coast. Duka duka da yaran zamu kamo ƙarshen labarin namu, sai ku kasance da mu a wani lokacin idan mai duka ya so, kana ku bayyana mana ra'ayoyinku kan labarin da ya fi jan hankalinku a sashen comment.